Haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya.
Zo wai na riga na san mutumin, ni kuma ni na ce ban yadda ba, dan gidana ne. Ba za a ɗora ni akan abin da ba zai yiwu ba. Dubu nawa wanda ka sani i cuce ka, wanda baka sani ba kuma bai cuce ka ba.
Aminiyata, yanzu wannan menene laifi a ciki?
Ke ana ga yaƙi, ke kina ga kura. In ban da tauye yanci, dan me za a ce dillalai za su kafa doka wa mai gidan haya? Kuma a wannan tauye haƙƙi ne. Tauye mana mu haƙƙi ne, mu masu gidan haya.
Lalle Aminiyata ba kya tsoron Allah. Wannan ai gyara muku wani abu aka yi na ɓangaren hayar ku da za ku bayar. Me ya kuma laifi a ciki?
Tsoron Allah ba a ido ba ne ko a baki ba. Tsoron Allah a zuci ne, kuma kowa ya san ina tsoron Allah. Tsoron Allah ce ta sa kika ganna haka bumbum da ni, billahi lazi. Ba na yin baya sai dai gaba. Wallahi sun gyara kansu dai dillalan.
Aminiyata, Aminiyata, to ni zan baki shawara dan Allah dan Annabi, amma idan zaki ɗauka. Ni fa wannan fa gaskiya nake gaya miki, kuma shawara ce nake baki. Wannan fa ba wani abun laifi ba ne ba a ciki ba. Idan kin ɗauka shikenan, idan baki ɗauka ba shikenan. Ni iyakata da ke.
To ni kuma zan ga alheri. Duk shawara da za a bani, fata na in ga alheri, billahi lazi. Ina ga me gaya miki, ni kuma wannan. Ba abin da zan gani sai alheri a rayuwata. Shi nake gani ma, ni alherin nake gani.
Shikenan Aminiyata, ni dama shawara ce zan baki. Idan kin ɗauka shikenan, idan baki ɗauka ba shikenan, babu abin da idame ni. Tunda dai yanzu dama duniya abin da ta zama, kowa abin da ya zaɓar wa zuciyarsa shi yake aikatawa.
To ni dai ba zan ɗauki wannan shawara ba, domin ba wani amfani da shawarar nan za ta yi mini. Yadda na riga na kufulo na zo wuya nan, gaskiya sai na amayar da duk abin da yake cikin kunnin cikin nan nawa.
Na baki shawara ba za ki ɗauka ba ko? To shi kenan. Yanzu Aminiya ta, ina za ki dosa?
Ni yanzu yayana ne ya dawo daga tafiya da yi, wana da muke uba ɗaya da shi.
To.
Zan je in mishi sannu da zuwa. An aiko min ya dawo daga tafiya.
To.
Dole ni zan je har gida in mai sannu da zuwa. Saboda haka kin ga tafiya ta.
A'a, tsaya ki je.
Me zan je?
Ni ma aikin ga dama Allah ne kawai ya haɗa mu da ke a nan.
Me kika kwaɗa min ne?
A hannuna ne wallahi.
Ji nake katako ne.
Wallahi ba katako ba ne, hannu ne kin ji shi.
To. A ya! Sai ka ce guduma?
Allah Allah ya baki haƙuri aminiyata.
To ina jin ki eh.
Ni yanzu akwai wani gida da zan je nan gidan mai koko.
To, to.
Ɗanta ne ba yi da lafiya, ni ma na ce bari in zo in je in duba shi.
Allah ya sauwaƙe. Allah ba shi lafiya, mu ma Allah ƙare mu da lafiya.
Amin.
Kin ga tafiya ta ban waje.
Aminiya.
Ban waje. Ni fa ba zan ɗauki magana ki ba, ki ƙyale ni. Ni fa Qur'ani ban ki a mutu ba. Wallahi kin ji na rantse miki. Ba ni da tsoro, billahi lazi.
Aminiya.
Ba ni da tsoro, shi sa ake gana da faɗa. Amma gaskiya ce nake faɗin ta. Billahi lazi la ilaha illa huwa ban kin je rungumi transformer. Idan bala'in ya bala'i in ɗauki fetur. In watsa ka kai na in ɗauki ashana in kyasta da ni da mai feturin da kwamun mutu ba. Amma na rantse da Allah duk mutumin da ikwa ita a garin nan billahi lazi.
Oh Allah buwaye gagara misali.
Ba zan ta
Inna lillahi. Wayo Allah na, ni yan nan ban ga ranar da zan ba Aminiya shawara ta ɗauka ba, amma a juri zuwa rafi wallahi wata rana sai kin fasa tulu.
Gidan haya.
To Hajiya, kin ji dai abin da ya kawo ni.
Eh, to, na ji. Amma abin da nake tambaya a nan ita ce, yaya, a matsayin me ka zo?
To ni dai abin da ya kawo ni. Daban wasu ne suke neman gidan haya.
To,
Kuma na duba na ga kina da gidajen nan Hajiya sosai.
eh,
Kuma su ce musu suna buƙatar inda za su saki su wala.
a gida kan gahi na Allah tuba nan. Ai nan iskar da ke gidan a sakata a wala da sakewa a bararraje.
Yawwa.
Babu gidan hayar da ake haka duk garin duk karkarar nan tamu, kamar yadda ya wuce nan.
Masha Allah. Duk da kenan.
Eh,
Yawwa, to kuma su mutane ne masu ɗan son hutawa.
to, a babu wani abu inda da kuɗi.
Kuma da kuɗinsu.
Kai yanzu kamar ka shige musu gaba ne ko me kai ko kuma yaya kake me kake so?
A da kuɗinsu. Eh to Hajiya, yanzu abin da nake buƙata a gare ki.
Eh,
Ni so nake ki bar min gidan nan a hannuna.
a matsayin me?
Ki ya ka.
Ni ah, yara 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 yara. Ke a teka? Me kuma ke a teka? Ke a teka? Ni kuma mai aiki na? Ani ni ce ke a teka ɗin kaina. Ni ce kuma landlord ɗin ji bature, ma'ana mai gidan, ni ce kuma mai lura da gidan. Ni ce mai sa ido a gidan.
To, to shikenan.
Eh. Na baka kiya ka in baka meto. Kake nufin wani abu ko me?
A'a, su da mutane ne masu ɗan kuɗi a hannunsu.
Ha? Kuɗi ni ma ni ce mai gida.
Kuma sun zo da kuɗinsu, suna buƙatar da suke su wahala ne.
Babu komai sun samu in dai za a kawo kuɗi. Ai ni kare da doki na ce a ka gidan nan in dai za a ban kuɗin ɗaki. Yawwa, ba wani abu ai.
To shikenan. Shikenan. Kin san mu aikinmu ne.
Eh, kad dai ai mun a'a aikin ku me?
Yawwa. Ko 200 na baka ai na yi ƙoƙari ba karanka ne ya kama ba. Kai. Mutane na bani mamaki. Wani za a yi wa wayo a layin cewa ni da sa ikon Allah ni na ga jiya, na ga yau, zan ga goben Allah da jibi. Kuma wani za a yi wayo. Allah ya dai mutum ya in kalle shi in ƙyale shi. Billahi lazi. Ani na ci dubu sai ceto. Billahi lazi na ci dubu sai ceto Qur'ani. Ana ga bika neman kwangila ka zo, ka neman kwangila ka kuma ka zo. Ya ka ce ungwani ma in ce to in karɓa yan yi. Yawwa, ayi ci in ci ba laifi ba ne. Haka rayuwar take amma ne tsirit.
Gidan haya ba gune na zama ba, gidan haya ba zan je na biya ba.
Ranki shi daɗe. Sunana Malam Jibril.
Gidan da ba na fansa da kuɗi ba, gidan haya babu alfahari.
Iyalai na ne. Sunanta Hauwa kullum majadin. Ga ɗan matsugul shine ɗan autan namu. Ba mu da wani ɗa sai shi. Ranki daɗe.
To.
Cikin arzikin da Allah ya hore miki, muke son ɗan marakaɗi ko da ɗaki ɗaya ne.
A'a, kare da kuɗin shi ai sai sai la haula ko? Ai ba kyauta zan sa ku ba, zancen ma neman arziki ai duk bai taso ba. Ai ni duk wanda zai bani kuɗi a wannan gidan na haya, karɓa nake yi. Babu zancen ma cin arziki. Iya kuɗinka iya shagalinka, haka abin ike.
Gaskiya ne.
Au, haka ne ranki daɗe?
Kwarai da gaske.
To, eh,
Yanzu ni ne abin da ban fahimta ba. Ka ce wannan ɗan kuɗin mutsuguli ko ɗan tsuguli?
eh, ɗan matsugul ba?
Wannan ne ɗan naku? Wannan mutumin?
Eh, ɗan
Yaro ne Hajiya.
Yaron wa?
Yaro ne ƙarami.
Hajiya gargasa ce.
Kai ka san me kake faɗi kuwa? Kuma dan na ce kowa ya zo ya kama haya, shikenan kai kowa ya ka jajibo min shi. Wannan ne ɗan nasu?
ai saurin girma ya shekararsa 7 da rabi.
Ka ai mun burin burin fa.
Gargasa ce Hajiya, kin san haka baiwa ce tun da aka haife shi ma haka yake.
Yaro ne ƙarami. Yanayinsa ne kawai haka.
Baiwa?
Eh, haka aka haife shi da wannan baiwa.
Ba zai yiwu ba. Ɗaki nawa kake so to ka kama?
Ranki daɗe, wai ɗaki ɗaya in an samu.
Ɗaki ɗaya da wa? Da wannan kasur gumin? Ku haɗe a ɗaki ɗaya?
To ai ɗana ne ranki daɗe.
Hajiya, a yi haƙuri a karɓa.
Babu zancen haƙuri, ba zan takura jama'a cikin gida ba, kuma ba zan takura rayuwata ba.
A yi haƙuri.
Sai dai idan a kama masa ɗaki ɗaya wannan na yadda.
A wai mu ɗan fara kamawa kafin kuɗin mu su zo, tunda akwai ƙanwata da za ta dawo daga
Ai shi ne.
Kai,
Saudiya.
Yawwa.
tashi tsaye nan ka tsaya gani. Juya.
Na gaya ma ka daina cin leɓen nan, ka daina cin hannun nan.
A a a. Koma ka zauna, koma koma ka zauna.
Yaro ne, yaro ne, yaro ne.
To ai ƙuruciya ce Hajiya.
Na shiga uku na lalace.
Kullum sai ka dinga sa hannu a baki, tun kana jariri ake ma faɗa.
To Hajiya da kin ji.
Ɗan kwana 3 a tattara kuɗi a kama mai ɗakinsa daban. Gaskiya.
To Hajiya, za mu dai mu jarraba, tunda ƙanwata tana umara.
Eh. Amma na ga gage mu da ƙasun ba.
A ai mu bani gargashi ne haka muke,
Duk a ce yaro.
Haka ne.
Baiwa ce, baiwa
duk ƙauyen mu haka muke.
Baiwa ce.
ce haka.
Yanzu kuɗin ne wahala suke Hajiya.
Eh, yan bani.
Ki yi haƙuri.
Laifina ne, ni nace ko kare da doki a kawo, laifina ne, ba abin da ba zan gani ba a gidan haya.
Eh ba. Haƙuri zaki Hajiya.
Kuɗi dai akwai su Hajiya.
Taimaka.
To ba wani abu, shikenan.
Ki haƙuri ki karɓa. Yawwa.
Mu ko nawa aka ce haya biya muke.
A'a, ai wannan abu mai sauƙi ne.
Eh,
Kuɗin haya dai yanzu ₦25,000 ne ɗaki ɗaya.
A dan na musu bayani ai sun gane wannan.
Ni na san zaka.
25 ne?
Yawwa.
Mun sani.
Allah sarki Hajiya, Allah muke albarka.
Amin ciroki.
Wallahi.
Aka ce mana wai ke masifaffiya ce, wai haya sai 40,000.
A'a.
Kar mu zo.
Kai.
Ashe duk ƙarya ake miki.
Ai ina da makiya ne.
Allah sarki Allah.
Ni a rayuwa ina da makiya, ina da masoya kuma.
Eh, to.
To sai dai akwai dokoki. Eh, dokoki shine na ɗaya bana son faɗa a cikin gidana.
Irin wannan baburan masu kafa uku. Ki zaman zaman ki a gida kin ki. Saboda haka in za ki motsa ma ki motsa. Ni daga nan ba zan ƙara tsayawa ba sai na ji ni abin ni. Me amfani irin wannan? Kana zaman zaman ka, eh? Kana zaman zaman ka mace ba za ta yi haƙuri da halin take ciki ba. Kin matsa sai kin biyo ni. Kuma tafiyan nan ko nan da nan ba mu je ba, kin fara mun surutu ke kin fara gajiya.
Kaga mai gida, ni dai dan Allah wannan faɗan naka ya ishe naka, tunda ba za ka tsaya mu huta ba, ni kawai mu tafi dai.
Ban gane ba zan tsaya mu huta ba. Hutu kika fito yi? Ba hutu kika fito ba. Mu abin ni haka muke in muka tun safe har ƙarfe 2 na dare. A tsaye muke. In kin ga mun kwanta to sallah asuba muka yi.
Ba na manya ne ɗai ba, gidan dirama ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi kun duba, gidan da ɗakuna masu yawa ku yo duba, ban ɗaki ɗaya ne cikinsa ba wai ba,
Ah, ya hujja'u.
Aminiya.
Na'am, ya akai?
Can gidanki na je na ce in duba ki.
Eh.
Sai aka ce min kin taho gidan yan haya.
Ai na yi sababbin zubi ne. Ai sababbin yan haya na zuba a gidan. Saboda kullum sai na je na ga halin da gidan ke ciki.
Sababbi kika ce?
Kwarai da gaske.
Ki ce kawai a cikin kuɗi kike.
Allah sarki. Allah dai ba mu sa'a.
Amin.
Ai komai na tafiya daidai, ba matsala.
To shikenan, Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Wallahi. Amin ya Allah, amin amin. To ya ake ciki yanzu?
A'a, babu komai.
Eh.
Dama ni unguwa zan je.
To.
Gidan Tabawa zan je.
Ta ba mu ya dashi.
Yawwa.
To.
Saboda na ji an ce za ta sake zuba sabon dashi.
Ah, ba a banna a baya ba.
Allah ko?
A'a, ni ma zan bi ki mu je. Hajjaji Makatu.
Ki ce jaka cike take da kuɗi.
Ayo, a cike take da kuɗi. Yo ke ba kin zauna kin jaɓe ba guri guda? Ke kin jaɓe, ni kuwa nema duk inda ike zan je yawon nema a rayuwata. Daga nan har birnin Lantsandan in ana zuwa nema zan je nema domin in cika jakata da kuɗi.
To in banda abinki Aminiya ta. Ai amfanin haihuwa kenan dama, idan ka haihu, idan tsufa izo maka, to sai 'ya'ya sai su ɗauke maka duk wata matsala.
Wayyo Allah na, kowa da arzikin shi ake haihuwarsa. Wayyo Allah na, wata haihuwar gara babu ita. Alƙur'an.
A'a Aminiya. Ai komai lalacewa akuya ta fi kare.
Wayyo, ai mun ga haka ta fi a ƙirga. Ke dai Allah ya sa mu cika da imani kawai.
Amin amin.
Shine babban magana.
Amin.
Ko ina muka dosa ne? Ba har yanzu ba mu ƙaraso birnin ba?
Ni fa ba na son yawan tambaya. Yawan tambaya ne ba na so. Ba tafiya dai muke ba. Daga nan kafin rana ta faɗi in Allah da zaki gama mun doshi binni, mu dab muke da shiga binni. Kuma sannan da yake tambaya ta ina muka dosa, to kai da ka fito nema, wa ma ya san inda zaka ba, kai da baka tabbas. Sai inda kawai Allah ya kai mu. Ba dai mu shiga binnin. Shi binni ba a cewa wai an to waje kaza, kawai faɗowa ake. An faɗo abin da Allah ya kawai ka runguma.
To mai gida, ina gidan da kace min ka zauna? Ba sai mu je can mu zauna ba?
Saboda ga ɗan masu rashin zuciya ko irin cin mutuncin da aka yi min a wannan gidan gaba ɗaya aka ci mutuncin mu aka kore mu, ai duk wanda yake ga ya koma wannan gidan to ba shi da zuciya. Ai ni da wannan gidan, ke bari in gaya miki, a duniya rabon da an gama ta mara mutunci na daɗe sai ya wannan matan mai gidan nan ba ta da mutunci. Kuma sai in sake ɗaukan jiki ni kaɗai ma ya na ƙare barin na je na ɗauko ki. Yanzu ke kina da kuɗi, ni ba ni da kuɗi ba.
Ina da kuɗi mana mai gida, akwai kuɗi.
To haka ne, mutum da ya ba ya ƙinta mutum. Eh, mutum ba ya ƙinta mutane. An ce da ɓarawo gudu ya sa ƙafa ku ya gudu. Za mu je, za mu jaraba. Eh, za mu jaraba. Amma dai abin da ke so da ke, ki dai iya bakinki. Yau kuma ki kula da kyau. Shi binni ba kawai haka kawai ake shiga ba. Yauwa, sai ka shiga zaka san me zaka yi. Dan duk ga suna akan idanmu suka faɗo. Yau gashi Allah ya sa duk sun zama abin da suka zama. Yauwa, ina fatan kin fahimta. Za ki ga mutum kafa duk faso. Wallahi ko ki ga mace in ta shigo binni da ta yi magana bakin ta yana wari, amma da an kwana biyu za ki ga kaman ba ita ba.
Yawwa mai gida. Ai dama an ce a rashin kira karan bebe ya ɓata.
Bebe ya ɓata ba?
Yawwa mai gida.
Yanzu kin huta?
A na huta.
Kin huta ras?
Na huta ras.
To za mu shiga binni.
To mai gida.
Za mu shiga binni. Wancan dai karan dai da muka shiga mun dai gamu da yayin iska, mun yi abin da muka yi, amma wannan karan arziki za mu shiga nema.
Eh. Eh. To Allah ya ba mu sa'a.
Yawwa. Masha Allah. Kai. Allah mun gode. Wai. Hai.
Allah mun godiya. Wani lokacin in na ɗibi gajiya, in na zauna da na miƙe kawai sai in tuna wani abu.
Eh.
Allah ji kan iyayenmu.
Amin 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 mai gida.
Zan kula da kyau.
Gidan haya ba gune na zama ba, gidan haya ba zan je na biya ba. Gidan da ba na fansa da kuɗi ba, gidan haya ba gun alfahari ba, gidan haya, gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba,